Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da sabon saƙon da Kwankwaso ya saki, wanda yake tabbatarwa a ƙarshe na wato rabuwarsu da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda tun daga lokacin da suka fara rikicin Abba tsaya da ƙafarka aka fara samun sa'insa mai girma. Mutane sun yi hasashe kala-kala akan wannan rabuwar kai. Da yawa na ganin cewa kamar Kwankwaso yana yin ƙarfa-ƙarfa tare da nuna kamar isa da ƙoƙarin bayar da shi gwamna ya zama shi ke da faɗa a ji ba, sai abin da Kwankwaso ya tsara shine abin da wato ko Abba zai iya aikatawa. Wannan fa ko da ba alaƙar siyasa, idan muka duba alaƙar su ta auratayya, an ce surukinsa ne, ya isa ya sa shi ya hana shi. To kuma dai menene, mutane sun zargi cewa Abba ya so ya ɓangare, wanda tun a wancan lokaci aka samu masanta da gwamnatin jihar Kano cewa wannan jita-jita ta Abba tsaya da kafarka ba gaskiya ba ce. To da ƙarshe dai mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, wanda an ga abin da ya ɗauki hankalin mutane ya kuma ba da mamaki. Yanda aka ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Barau Jibrin Maliya da sauran jigajigai irin su Gawuna suka zo suka tarbi Abba, suka yi masa maraba da shigowa APC, inda aka hotunan su sun daga hannunsa sama. Wannan hoto ya bar darasi mai girma a zukatan talakawa, ya bar tambayoyi, ya kuma ba da mamaki karara game da siyasar Najeriya. Mutanen da talakawa suka saba zagin juna a kansu, yayin da wasu ake ganin sun raunata juna, har ma da zargin wasu sun kashe juna wajen rikicin bangar siyasa. Wasu sun gina kiyayya da adawa akan waɗannan bayan Allah. Da yau gashi sun haɗe sun zama masoyan juna. Ko da yake an nuna wasu hotuna waɗanda suke nuna damuwar su Gawuna, su shi kansa Barau Jibrin Maliya da sauransu, cewa fuskar su bata so ba, suna cikin damuwa game da wannan haɗaka. To ko ma sun so ko ba su so ba, yanzu dai sun haɗe a ƙarƙashin inuwar jam'iyya ɗaya domin cimma manufofinsu na siyasa, wanda wannan ba ƙaramin darasi ba ne ga talakan Najeriya wanda yake fita ya sha zafin rana ya zaɓe, sannan ya banga siyasa, wani ma ya je ya zubar da mutuncinsa da ƙimarsa, wani ma ya cutar da ɗan uwansa don biyan buƙatun waɗannan mutane ko kare muradunsu. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne wanda za mu yi tsokaci a kansa daga baya. Da farko za mu fara saka muku takaitaccen jawabin Kwankwaso, wanda za mu ciro wani ɓangare daga hirar da BBC Hausa suka yi da shi, inda ya nuna mamakin sa ƙarara game da cin amanar da Abba Kabir Yusuf ya masa. Ya ce wannan cin amana ne da su ma ba su taɓa zato ba, sannan ko bacci suka farka sai su ji kamar a mafarki ne. Wanda wannan ya sa mutane da ke cewa wannan ta tabbata cewa babu haɗin baki, babu wani political strategy tsakanin Kwankwaso da Abba game da komawar Abba jam'iyyar APC. Suna kallon wannan cikakken cin amana ne na siyasa wanda wato Abba ɗin yayi wa Kwankwaso domin biyan bukatunsa. Faɗi darasi ga talakawa. Bari mu fara kallon wannan wani ɓangare na shi wannan wato ita wannan hira da BBC suka yi da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Can wa masu kallo, Allah muku rahama. Da farko wannan rabo kai ta Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso, mutane da yawa sun kalle ta a matsayin wato wasu dabaru na siyasa, yayin da wasu ke kallon hakan a matsayin wato rabuwa ce tsakanin wato Kwankwaso ɗin da Abba ta tabbas ta hakika, ba wai haɗin baki ba ne. Bari mu nazari game da yiwuwar sun haɗa baki. Mutane da dama na ganin cewa lissafi ne, wanda tun lokacin da aka ce sun rabu, tun farkon fara fitowar maganar na taɓa faɗin wannan magana, nake cewa duk da ban yi wani shiri a kai ba, amma dai na hango cewa ni a nawa hasashen a wannan lokacin wani lissafi ne na siyasa, wato political strategy, ta yadda za su ƙirƙiro wasu dabaru na wanzar da mulki. Akwai ƙalubale mai girma a gabansu, shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan APC ne, Barau Jibrin Maliya ɗan APC ne, duka waɗannan suna harin kujerar gwamna, kuma kowa riga ya ga irin tasirin waɗannan mutane a siyasar Kano, kowa riga ya san wannan. Sannan su suke da gwamnati. Yiwuwar su kara wato NNPC a NNPP, wato jam'iyyar su Abba Kabir Yusuf, ta iya kara da waɗannan mutanen ta yi nasara akan su abu ne mai matuƙar wahala. Wannan shine babban ƙalubalen, tunda su suke da gwamnati. Ko da a ce a farko ba su ke da gwamnati ba sun ci zaɓe, to amma akwai abin da ake zato ya ba su nasara a wancan lokacin. Na ɗaya dai tsananin ƙiyayya da Ganduje, ana so a kawar da shi. Wannan ya sa ina nufin wasu daga cikin 'yan ƙasa, musamman 'yan masu sana'ar babur kafa biyu, mai kafa biyu wanda ake cewa keken adaidaita sahu. 'Yan adaidaita sahu sun fito sun haɓaso mata da yara a gida, kasancewar Abba bai taɓa mulki ba, bai ɓata da kowa ba, yana kan agar farin jininsa, yadda mafi yawan al'ummar jihar Kano a wannan lokacin suka nuna tsananin soyayya a garas. An yi na farko ya faɗi, aka zo aka sake.
Aka zo kuma ya ƙara tsayawa da wannan ta sa talaka sun fito sun nuna bajinta. To wannan bajintar da wannan karɓuwar da ya samu bai zama dole ya same ta ba a karo na biyu, a next level bai zama dole ya samu ba. Wasu za su ji mulkin bai musu ba, so suke a sauya, yayin da wasu abubuwan da suka faru a gwamnatin kamar waɗanda aka ware sauke nan duka bai musu daɗi ba, sallah shi takobin kawo sauyi. A taƙaice dai, haɗa kan jama'a da Abba ya a wancan lokacin zai masa wahala a karo na biyu, duk da ya dage yana ta aiki tukuru, aikin da ya kyautu a ce idan mutane suka duba sa iya ƙara zaɓensa. To amma dole dai akwai ƙalubale. Da haka ƙalubale ne mai girma a wannan karan, wato raguwar waɗanda za su iya zaɓarsa. Ƙalubale na biyu, barazanar cewa 'yan adawa, jam'iyyar adawa suke da gwamnati. To daga ɓangaren gwamnatin tarayya tana da nata lissafin, Tinubu yana so ya zarce. Matsalar ajandojin da aka yi amfani da su domin wato me ake wa cewa ɗagewa ɗarewa kujerar mulki ba za su yi tasiri ba a yanzu. Ajanda mafi girma shine Muslim Muslim. Sai suka yi wani lissafi, ko da sun mai mata Muslim Muslim, na ɗaya dai mai mutuwa Muslim Muslim abu ne mai matuƙar wahala, abu ne mai matuƙar wahala. Yanzu magana da ake ana tare da raɗin suna shirin cire Kashim Shettima, duk da sun musanta. To amma dai a lissafin siyasa gani ake so suke su ajiye shi su ɗauko Kiristan kudu. Suna so ne in suka ce za su ci gaba tafiya haka, musamman a wannan lokacin da Amurka ta sako su a gaba cewa ana kashe Kiristoci, ana danna 'yancin addini ko wani abu, dole za su so su ba wa Kirista ko don su faranta wa Amurka ko don su yi nasara a zaɓe ta wannan fuskar, duba da duniya ta sa ainihin Najeriya ido, ta sa wa Najeriya ido. Sannan su ma Kiristocin, duk kyautata da ake musu a ƙarƙashin wannan gwamnatin, suna nan suna mafarkin sai sun ga ƙarshen shugabancin musulmi da musulmi a Najeriya. So suke koya ne, ko da ba a samu Kirista ne a sama ba, to ya zama dai akwai mataimaki Kirista. Mun ga dai ƙoƙarin da suka yi wajen haɗa kai, suka ƙi zaɓar wato Tinubu, da yawa sun zaɓi Peter Obi ne, kuma suka kusan kawo masa kujerar shugaban ƙasa. To wannan ƙalubalen yana nan a wannan lokacin. Da haka ajiye Kashim Shettima su ɗauko ɗan kudu shine lissafin da suke ƙoƙarin yi, don sun ajiye Kashim Shettima suna kuma da wani babban ƙalubalen arewa. Na ɗaya, ajandar Muslim Muslim, farfagandar Muslim Muslim ta rushe a wannan lokacin. Ba na ji wani malami zai ƙara tashi ya ce ai Muslim Muslim. Ko da wani malami ya tashi, dama dai tuni an san me yake nufi. Dama tun a farko talaka suna ganin kwaɗayi ne zai sa a ce haka. To malaman da suka yi tsakaninsu da Allah, na daidai yanayin yadda ake tafiyar da mulkin, ba za su ƙara da wahala su ƙara da su ce za su maimaita. Waɗanda suka yi dan abin duniya su ma da kunya a irin wannan lokacin, sai dai ka san kuɗi fa yana aiki. Wani mara kunyar in dai za a bashi kuɗi zai fito ya faɗa abin da ya faɗa a baya ba tare da ya duba irin ƙalubalen da zai fuskanta daga jama'a ba. Ala ayi halin, ajandar Muslim Muslim ta yi rauni, suna ganin ba za ta ba su nasara ba. To idan suka dawo kuma lakari da jihohi, jihar Kano ita ce jiha mafi girma a arewacin Najeriya, ita ce mafi yawan population. Kowane shugaban ƙasa in ya ci Kano yana ganin ya sa ɗan ba na zama shugaban ƙasa. To ta za a iya maye gurbin, wato APC ta maye gurbin abubuwan da ta rasa da gwamnatin jihar Kano? Ya za a Abba ya dawo gwamnatin jihar Kano, ya ainihin shigo cikin jam'iyyar APC dan ya tabbata wanda zai takarar shugaban gwamnan jihar Kano a shekarar ta 2027? Wannan zai ba Tinubu damar cin zaɓe da ƙuri'un 'yan arewa. Haka in ka haɗa da baƙin jinin da gwamnatin tarayya ta yi, talaka suna ta ƙoƙarin kawo sauyi. Shigowar Abba Kabir Yusuf na Kano cikin jam'iyyar su, suna ganin zai taimaka ya mai musu gurbin baƙin jinin da suke ganin sun yi, zai da musu da wasu ƙuri'u masu yawan gaske. Daka sai aka fara sasanta tsakanin wato shi ɓangaren Abba da shugaban ƙasa. Dukan su kowanne yana iya wa kowanne tsurku. Abba yana iya haramtawa Tinubu ɗarewa kujerar shugaban ƙasa da ƙuri'un Kano, kamar da shugaban ƙasa yana iya hana Abba zama gwamnan Kano a karo na biyu ta hanyar marawa 'yan jam'iyyarsa baya su yi nasara ta kowace hanya. Da haka dole za a yi trade by barter, a yi ban gishirin baka manta, ka zo ka ci gajiya ta, in ci gajiyar ka, ka dawo APC ka marawa APC baya, Tinubu ya zarce, kai ma a ƙyale ka a matsayin takarar APC, ka zauna a matsayin gwamnati da zaka zarce. Da haka bangarori biyu ne, gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, kowanne yana so ya tazarce. Ba zai yi su zarce ba sai tare da juna. Hakan ce ta sa dole suka buƙaci juna. Sai wannan lissafin ya canja fasalin siyasar jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma APC, ana ganin da yardar mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, don biyawa kansu waccan buƙata, domin rasa kujerar gwamnan Abba Kabir Yusuf na nufin faɗo Kwankwasiya a jihar Kano. Faɗuwar ta ce ƙasa, domin sun rasa kujera mafi girma. Ko da sun fito takarar shugaban ƙasa shekara ta 2027, sun san matsalolin sun ma wuce na wato zaɓen da ya gabata. Da haka sai ake zargin sun yi lissafin Abban ya koma ita wannan jam'iyya don biyan waccan buƙata, domin kiyaye waccan kujera, wanda ita ce za ta taimaka musu wajen ƙara faɗaɗa siyasar su har ta kai ga sun ɗare kujerar shugaban ƙasa. Wannan lissafi na ɗaya kenan, yayin da wasu ke ganin wato akwai lissafi na siyasa amma ba da wannan salon ba. Lissafin siyasar shine shi kansa wato Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, bari ya fara tura Abba Daga baya shi ma sai ya koma, suna hasashen yana zawarcin kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Wannan hasashen bai kai na farkon ƙarfi ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan ta hanyar la'akari da wato cewa wannan wani wato dabaru ne na siyasa kawai. To amma idan mun koma janibi na biyu, abin da wasu suke hange da abin da shi Kwankwaso ya tabbatar, cin amana ne na siyasa. Kwankwaso ya yi bayanin da yake nuna cewa ya na Abba, ya shigo da shi siyasa, ya mai da shi, ya shigo da shi, ya taka masa ya zama gwamna, ƙarshe kuma ya watsar da shi, ya ci amanarsa, ya koma jam'iyyar 'yan adawa dan jam'iyyarsa ta gurgunce. Haka Kwankwaso bayanansa suka nuna, kuma wannan shine abin da mutane da yawa suke faɗa, wanda hakan ya haifar da saɓanin da ɓangaren 'yan Abba suke zagin Kwankwaso, wasu 'yan Kwankwaso suke zagin Abba. To idan wannan ne, ba abin mamaki ba ne, domin wannan ba bako ba ne a siyasar Najeriya da ma ƙasashen duniya gaba ɗaya, musamman Amurka, Faransa da sauran manyan ƙasashen iyaye, wato iyayen demokradiyya. Bari mu ba da misali a Najeriya. Abu ne a fili kuma a kusa-kusa tsakanin Atiku da Obasanjo. Waɗannan 'yan takarar shugabanni guda biyu, a 'yan siyasa guda biyu, ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon shugaban ƙasa wato Obasanjo, su suka fara mulkin demokradiyya da aka dawo da ita a karo na biyu a Najeriya a 1999, 1999. Sun yi mulkin su shekaru 4 daga 1999 zuwa shekara ta 2003. To a wannan lokaci ne aka fara samun matsala, ko kuma kafin haka tun fara kada gangar guguwar yaƙin neman zaɓe aka fara samun matsala tsakanin Obasanjo da Atiku, inda Atiku yake so ya fito takarar shugaban ƙasa, shi kuma Obasanjo yake so ya zarce. Kaga akwai matsala, shugaban ƙasa yana so ya zarce, mataimakin shugaban ƙasa yana so ya fito takara. Wannan ya janyo sa'insa tsakanin su, inda aka yi ta samun saɓani da musayar yawu, har ta kai ma tafiya ta tafiya ma ƙarshe Atiku ma ake ganin ya yajin aiki, baya zuwa ofis da sauran abubuwa waɗanda suka faru a wancan lokaci. Ƙarshen al'amari, jam'iyyar PDP ta ɗauki matakai akan Atiku. Na ɗaya, an kore shi daga jam'iyyar. Bayan korarsa daga jam'iyyar, akwai abubuwa da yawa da suka biyo baya. Misali, EFCC ta fara bincikarsa. Kun san cewa daga cikin makircin siyasa bincike, kamar da muke gani a APC yanzu, da zarar ka saba gwamnati ko ka ƙi mata biyayya, za a fara bincikar ka. Wannan yana nuna cewa siyasar Najeriya tana cike da zalunci da danniya, tana cike da satar kuɗaɗen talakawa. Kariya da ake ba wa 'yan siyasa a siyasance, cewa in kai shugaba ne ba za a binciki gaba, yana daga cikin sababba na jefa ƙasa a cikin bala'i. Sannan buƙatar da ta sa ake ba su kariyar, buƙata ce ta biyan buƙatun Turawan Yamma, ta yadda za su riƙa mulkar su, wanda ya bi su ya tsira, wanda ya ƙi su bincike ma kaɗai ya ishe shi. To an fara bincikar Atiku, abubuwa sun faru, daga ciki ɗaukar matakin hana shi takarar ma shugaban ƙasa gaba ɗaya, wanda hakan ya sa yi ta zuwa kotu. To haka duka waɗannan abubuwa abubuwa ne da suka maimaita kansu. Obasanjo yana kallon wannan abin da Atiku ya masa cin amana ne. To yayin da ainihin Obasanjo ya nasara ya zarce, ya zama shugaban ƙasa a karo na biyu ta zarce. To bisa kaddara Ubangiji subhanahu wataala, ƙarshe dai Obasanjo ya zarce, ya zama shugaban ƙasa a karo na biyu, inda ya mulke daga shekara ta 2003 har zuwa shekara ta 2007. To a wannan lokacin ne abu mafi girma ya bayyana, inda wato Obasanjo ya yi ikirarin sake zarcewa a karo na uku. Ta za a cikin su haka a matsayinsa na wanda yake sha'awar zama shugaban ƙasa, wanda yake ɗan takarar shugaban ƙasa ne? Atiku ya taka rawar gani wajen daƙile Obasanjo daga cimma ƙudurinsa na wato kawo kwaskwarima a kundin tsarin mulkin Najeriya na ba da damar wato shugaban ƙasa ya zarce a karo na uku. Wannan ya bar wa Obasanjo mummunan tambari a zuciya, wannan ya haifar da adawa tsakaninsu, suka yi ta tafiya a haka har ta kai ga fitowa takarar Atiku ya ce yana faɗuwa. Wasu na ganin zargin akwai zagon ƙasan Obasanjo don ya rama abin da Atiku ya masa a baya. Kaga wannan cin amana ne na siyasa tsakanin yaro da ubangida da aka sani. Sannan komawar wato shugabanni a tsakaninsu waɗanda da makiya ne su haɗe, misali tsakanin Abba da Ganduje su haɗe, har gashi ma Ganduje yana shimfiɗa cewa yana so Kwankwaso ma ya zo su haɗe, domin dama can su ƴan uwa ne. A ga cewa irin Abba, wato Gawuna, irin wato Barau Maliya da Ganduje sun ɗaga hannun Abba Kabir Yusuf, abin mamaki ne. Ta ba abin mamaki ba ne, duka waɗannan jam'iyyun siyasar ai mun san cewa da sun haɗa a wani gun sun rabu a wani wajen. Shin duk adawar Shekaru da Kwankwaso ƙarshe ba su haɗe a jam'iyya ɗaya ba, ba su ƙara rabuwa ba? Ba abin mamaki ba ne. Idan muka koma Amurka, ga shugaban ƙasar Amurka nan Donald Trump a yanzu, mataimakinsa JD Vance, ai da makinsa ne, yana cikin wanda suke tsananin adawa shi da Trump, har sai da ta kai yana siffanta Trump da Hitler America, yana ta bin matakan hana Trump ya zama shugaban ƙasa. Amma da lissafin siyasa ya bi ta kai, Trump ya ga cewa ba zai lashe mulki ba, ko kuma daga cikin sababin da za su taimaka masa ya lashe mulki, ko kuma daga cikin sababin da za su sa ya nasara a gwamnatinsa akwai ɗauko JD Vance, sai ya ɗauko shi don ya ci zaɓe, ya kuma mai da shi wato ya zama shine mataimakinsa a halin yanzu. Kaga kenan lissafin siyasa shine yake sa kaga masoyi ya zama maƙiyi, maƙiyi ya zama masoyi. Wannan shine abin da ake cewa siyasa ba ta da masoyi na dindindin, kamar da ba ta da maƙiyi na dindindin. Wannan misalan kaɗai sun fito da abubuwa fili. In ma koma baya daga 1990 Zuwa shekara ta 2003, abubuwa sun faru tsakanin Kwankwaso da Abubakar Rimi. Tsohon gwamnan jihar Kano Abubakar Rimi shine mai gidan Kwankwaso, shi ya rene shi a siyasa. Da Kwankwaso ba dan siyasa bane, common ma'aikacin gwamnati ne. Abubakar Rimi shine 1990 ya ɗauko Kwankwaso ya shigo da shi siyasa. Har Kwankwaso ya riƙe mukamai har ta kai ga ƙarshe Kwankwaso a siyasance ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano a 1999, ya zama gwamnan Kano na farko bayan an dawo da demokuraɗiyya a jihar Kano. To wannan gata da Abubakar Rimi yawa Kwankwaso gata ne da za a sa ran za su yi ta tafiya a siyasance har abada. To amma dai bayan Kwankwaso ya zama gwamna, sai abubuwa irin wanda ake zargin sun faru tsakanin Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf a yanzu suka riƙa faruwa tsakanin Abubakar Rimi da Kwankwaso. Wanda kuma wannan shine abin da ya raba Kwankwaso da Ganduje ma. Bayan Ganduje ya zama shugaban ƙasa, an zaton wato Kwankwaso ya so ya riƙa juya Ganduje, Ganduje ya ƙi juyuwa. To haka shi ma ce ta faru tsakaninsu da Abubakar Rimi. An zargi cewa Kwankwaso ya wa Abubakar Rimi tawaye ne saboda ba zai ke bin umarninsa ba. Saboda ƙa'idar siyasar yaro da ubangida, ubangidan zai so ya zama riƙa taka rawar gani a kaso mai tsoka na gwamnati. To shi kuma Kwankwaso ya ƙi, har ta kai ga yana koran mutanen da Abubakar Rimi ya shigo da su gwamnati, wanda su yasa aka masa appointment na siyasa, ya dinga korar su. Ƙarshe shelanta rabuwa da shi, dalilin ƙirƙiro Kwankwasiya kenan. Bayan kafuwar Kwankwasiya, Abubakar Rimi ya kullaci abin da ya faru. Ana zargin Abubakar Rimi shine ya taka rawar gani lokacin da Kwankwaso ya so ya zarce a shekarar ta 2023, shine ya taka rawar gani ya kawo Shekarau, ya rene shi, ya mara masa baya, ya lashe zaɓen shekarar 2023. Shekarau ya zama gwamnan jihar Kano a karo na farko, Kwankwaso ya faɗi. To kaga wannan duka in ka tattaro waɗannan abubuwa, za ka ga wato rabuwan masoya da haɗuwan maƙiya. Masoyin jiya yau ya dawo maƙiyi, maƙiyin yau ya zama masoyi wata ran a siyasa ba bakon abu ne a demokuraɗiyya a faɗin duniya. To da wannan ne ake ganin babu wani mamaki da zai kore cewa Abba Kabir Yusuf, kamar da ake ta yaɗa cewa ya ce zai tsaya da kafarsa ko kuma ya daina bakauniyar biyayya, wannan ba bakon abu ne ba a siyasa. Sannan haɗa kansu don wasu dabaru na siyasa, su raba kai, wancan ya koma wannan, wannan ya koma wannan jam'iyya, don kada ya zama to sun rasa gaba ɗaya, shi ma ba bakon abu ba ne ba. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan, wani darasi ya kamata talakan Najeriya ɗauka kan wannan abin? Babban darasin da ya kamata talakan Najeriya ɗauka shine wannan demokuraɗiyya ɗin ba dan talaka aka yi ta ba. Ko da an fake da talaka, biyan buƙatun wasu 'yan tsiraru ne waɗanda Turawan yamma suka naɗa su shugabance ku, su kuma su riƙa muku mulkin mallaka daga can, domin su ma daga can suke karɓo umarni. Waɗannan shugabannin muradun su kawai suke karewa, ba muradun talakawa ba. Kuma abin da ya kamaci wato mu da za mu yi zaɓe mu riƙa gina zaɓen mu akai shine duba nagarta. Fita da muke lokacin zaɓe, mu sha rana, mu sha zafi, mu zaɓi wanda bai cancanta ba, ko san dan yana da kusanci da mu, ko dan kawai muna son shi, mu ƙyale wanda ya cancanta kawai saboda ba namu ba ne ko saboda mun tsane shi, yana cikin sababban wahalar mu. Wannan wahala a nan duniya kenan, sannan a lahira ma mun saba wa Allah subhanahu wataala. Domin a ka'ida a shari'ar musulunci cin amana ne ka zaɓi wanda kai ka san ba shi ya cancanta ba, saboda kawai masoyinka ne, ko kuma saboda ya fito makiyinka ya tsaya dan ka kada makiyinka, sai ka zaɓi wani ko da ba shi ya fi cancanta ba. Haka muka ɗauki siyasa yanzu a Najeriya. Duk wanda za mu zaɓa, ko dan ya ba mu wani abu, ko dan alaƙa mu da shi, ko dan muna son shi, ko dan mu cusa wani haushi, dan mu ba wani matsala, kamar da aka yi wa Atiku. Da yawa akwai wanda suka zaɓi Tinubu kawai dan matsalar su da Atiku, suna so Atiku ya faɗi. To irin wannan cin amana ne. Kamar da ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man waliya min amril muslimina shay'an", duk wanda ya karɓi wani jagoranci na wani abu na al'ummar musulmai, fawalla rajulan, sai ya ba da wakilci ga wani mutum, ya ba da wani appointment na wannan shugabanci, ya bashi wani ɓangare na makami a cikin gwamnatinsa, wa huwa yajidu man huwa aslahu minhu, alhalin ya san akwai wanda ya fi shi cancanta. Maza Allah ce: "Faqad khana Allah wa rasula, faqad khana Allah wa rasula", ya ci amanar Allah da manzansa, wa khana almuslimina, kuma ya ci amanar musulmai. Wannan hukunci ne na shari'a, duk wanda ya haka ya ci amana. Kamar da aka rawaito asar makamancin wannan daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya ce: "Man waliya min amri almuslimina shay'an fa walla rajulan li mawaddatin aw li qarabatin bainahuma faqad khana Allah wa rasulahu wal muslimin." Duk wanda ya shugabanci al'umma sai ya ba da mukami ga wani, ko dan soyayya da ke tsakaninsu, ko dan kusancin su, to wannan ya ci amanar Allah da manzansa, ya ci amanar musulmai. To waɗannan hadisai idan muka duba, ana maganar wanda ya jagoranci kamar ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna, sai naɗa wasu mutane a mukamai alhalin ya sa akwai waɗanda suka fi su cancanta. To amma ma'anar hadisin ta shafi kuma masu naɗawa, domin shi kansa shugaban wa yake kashe kujerar? Mu ne talakawa. Da haka kamar shugabanci a hannun mu yake. Mu ɗauki ƙuri'an mu mu dangwalawa wanda bai cancanta ba dan muna son shi ko dan muna da kusanci da shi. Ba shakka ga wanda muka san ya fi cancanta, kawai saboda soyayyar mu da wannan ko saboda adawar mu da wancan, to mun ci amana Allah da manzansa, mun ci adawar musulmai baki ɗaya. Idan an ce ai ba shari'ar musulunci bace, ai ca aka yi amrul muslimina, wannan ya shafi wato shugabanci na addini da ba shugabanci da na ba na addini ba. Inda ya shafi yadda za a ya shafi wato yadda za a gudanar da rayuwa akan musulmi, yadda za a jagorance su da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, ya shiga ciki.
Domin ko da ka ce mulkin demokuraɗiyya ake, dole musulmai suna buƙatar jami'an tsaron da za su ba su tsaro a ƙarƙashin demokuraɗiyyar. Musulmai suna buƙatar ko da kotun da ba ta musulunci ba ce, to amma suna buƙatar wata kotu da aƙalla za ta yi shari'a a ƙarƙashin wata doka ko da bata kai ta musulunci ba. Sannan suna buƙatar dukkan abubuwa na inganta rayuwa waɗanda ba zai su yiwu ba sai da gwamnati. Alaƙar ƙasa da ƙasa duk ba za ta yi wasu a ƙarƙashin gwamnati. In ka kore musulmi daga wannan, kana nufin musulmi su zama ba 'yan ƙasa ba kenan. Kaga kenan duka ya shiga cikin wannan. Don haka dole mu gyara salonmu na cin amanar kanmu da muke, da cin amanar Allah da manzansa, da cin amanar musulmai da muke wajen zaɓar wani mutum bayan ga wanda ya fi shi don kawai buƙatunmu. Wannan kuma zai iya haɗa ma da buƙata ta addini. Ka zaɓi wani saboda shi musulmi ne, ka ƙyala wani saboda ba musulmi ba ne, alhalin ka san wancan wanda ba musulman ba ya fi shi nagarta, ya fi shi gaskiya, ya fi shi amana, ya fi shi son talaka. Shi wannan a tarihinsa ɓarawon musulmi ne, musulmi ne amma ɓarawo, mazambaci, maciyin amana, ba mai jin kai ba ne. Sai ka zaɓi wannan, to ka shiga cikin waɗancan, ka ci amanar Allah da manzansa, ka ci amanar musulmai. Me yasa na faɗi wannan? Saboda shugabancin Najeriya shugabanci ne na demokuraɗiyya, ba shugabanci ba ne na musulunci. Abin da yake buƙata shine shugaba na gari, ba wai shugaba musulmi shine abin da mulkin demokuraɗiyya yake buƙata ba. Ko ka ce shugaba musulmi ake buƙata, to shi kenan sai ka rushe shi kansa shugabancin gaba ɗaya, ka ce ba buƙata, shugabancin musulunci ake buƙata. Ka ce larura ce ta sa zai shiga, sai ya ce larura ce ta sa zaka zaɓi Kirista wanda ba musulmi ba ya shugabance ka saboda kasancewarsa mai gaskiya, mai amana a tsarin da dama ba magwajin tsari ne, ba tsari da yake ƙarƙashin dokar wani addini ba. To wannan shine abin da zan faɗa game da wannan batu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa koma me zai faru a cikin wannan siyasa na sauye-sauye, Allah ya sa ya zama alheri ga al'umma, ya sa ya zama sanadin kawo ƙarshen zalunci a ƙasar mu Najeriya. Kamar da na faɗa a baya, daga cikin lissafin siyasa akwai abin da ne hasashe shine ta yiwu ma akwai haɗa kan shugabannin arewa, suna ƙoƙarin su dawo da mulki arewacin Najeriya. Kano tana da tasiri, wannan ma zai iya sawa Abba ya shiga cikin jam'iyyar APC, wallahu ta'ala a'lam, dan wasu dalilai na antifati da zai iya faruwa a lokacin zaɓe, wallahu ta'ala a'lam. Domin in ba su yi haka ba, wala Allah akwai hanyoyin da gwamnati za ta bi. Wannan duk hasashe ne nake, sai lokacin zaɓe ne fassara abin da yake akwai zai bayyana. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.